Abin da ya fi ƙarfafa mun gwiwa akan abin shine da na shiga abin sai na ga mata da yawa suna guduwa da from it, irin ba su son abin da ya shafi tech da digitalization, suna ganin kamar abin yana da wahala. Sunana Hadiza Saliu Muye, ina zaune a nan garin Bauchi a cikin Federal Lowcost. Shekara na 32, sannan kuma ni digital person ne, duk wani abu da ya shafi tech da digital abin da nake yi kenan. Sannan ina promoting mata akan tech da digital da entrepreneurship. To, tech shine za a ce abun da ya shafi kaman social media. Za a ɗan yi haƙuri da Hausa na. Social media da duk wani abun da ya shafi kwamfuta dai. Kwamfuta da social media shi ake kiran tech da digitalization. Kamar in ce yadda za a sarrafa kwamfuta, yawwa, yadda za a sarrafa kwamfuta. Ehe, na'ura mai ƙwaƙwalwa, masha Allah. Ni na ɗauka ɓangaren graphic design da kuma programming, that's front end programming. Graphic design wato yadda ake zane na graphics irin su logo haka da su flyers, sannan kuma yadda ake website, yadda ake zana website, ake scheduling website dai, abin da nake yi kenan. To, da dai ni ina sayar da su bags, shoes, takalma da jakkuna. Sai na karanta computer science ne a nan Abubakar Tafawa Balewa University Bauchi. To sai na ce bari in ɗan shiga cikin dai abin da nake karantawa, sai na ga akwai opportunity sosai a ciki. To abin da ya fi ƙarfafa mun gwiwa akan abin shine da na shiga abin sai na ga mata da yawa suna guduwa da from it, irin ba su son abin da ya shafi tech da digitalization, suna ganin kamar abin yana da wahala. To ni yawanci I'm this type of person da in na gan abu ana avoiding nashi, irin sai na yi bincike in gan shi abin shi meye ne. To da na fara binciken kuma sai abin ya burge ni, ya bani sha'awa, sai na ce to bari in ɗauke shi a matsayin field ɗina da kuma sana'ata. To alhamdulillah, yanda nake gudanar da ita shine nakan yi training, ina training yara, ina training mata, ina training physical training, irin a zo inda nake in yi training, sannan kuma ina training ta waya, ina training kala-kala, sannan kuma nakan yi consultation, in zauna da kai akan yanda zaka, me ya kamata, ta ya zaka business ɗinka ya tafi da tech dai da digitalization ɗin. So yawanci dai abin da nake yi kenan. Sannan sai logo, ina providing services kuma. Kana son logo ne ko flyer, duk ina yi. Sai na haɗa shi da, to da yake abin ya ɗan haɗu da printing, sai na haɗa shi da printing. Saboda in kana duk wani abin da ya shafi graphics dole za ka yi printing. So sai na haɗa sana'an da printing. Eh to, ina koyar ma har da maza, but gaskiya main target ɗina su ne mata. Because a bincike na, na gaya maka na yi bincike sosai akan tech. Mata da yawa an bar su a baya akan tech, ba su san opportunities ɗin da ke ciki ba. So yawanci in na zo maganar training, nakan yi insisting, nakan putting strength ɗina akan in ga mata sun shigo, because mata su ba su san opportunity da ke cikin wannan industry na tech da digitalization ɗin ba. Amma nakan ɗauki mazan because in na buɗe mazan su ma sukan zo su yi tambaya akan training ɗin. To it won't be fair in na ce ba zan ɗauke su ba. So both gender nake, amma na fi concentrating akan mata. Sosai ma, sosai, sosai na ɗauke shi matsayin sana'a, sannan kuma na ɗauke shi a matsayin ina koya ma wasu yanda za su yi sana'a ne.